Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole akwai wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda suke maka daɗi da kuma waɗanda ba sa maka daɗi a dangane da yadda shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkin nasa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani yana samun lambar yabo a gurin talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin suna kawo cewa shugaba ceton ƙasa ne wanda zai kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba, kuma a halin yanzu suna miƙa saƙon godiya ga irin abubuwan alkhairin da shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani yake yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin yadda suke ganin mulkin yake kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin sun san cewa ana samun ci gaba sakamakon juyin mulkin da aka yi. Haka zalika juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya zamto alkhairi a ƙasar, domin a yanzu haka ci gaba ake samu ta ko'ina. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ji ta dai daga mata masu sayan kayan miya. Yanzu an kai matsayin da albasa ta 20 gutsara ma ne ake a baka a yi maka abin gada ake cewa a shiga karasa. Shinkafa haka nan, man da kuwa haka nan, sauran kayan miyan a bar zancen su. To yanzu mu komo akan magana albasa da ta koma yanzu tamkar zinariya. Dama inda ake samun sauƙin al'amuran albasa tana shigo mu hatta daga makwabciya ƙasar Benin. To yanzu tsawon wata da watanni an liƙe iyakar mu da ƙasar Benin. Abin da ya sa wadda ma ke shigowa ta hanyar ruwa ko ta wata hanya ce ba mu sani ba oho. Sakamakon wani rahoto da ma'aikatan nan da ake kira da suna Reka ta
Tchiani bai tafi ba, an yi bulaguro, Tchiani bai tafi ba. To shugaba ƙasa Tchiani, muna baka shawara, yi zaman ka a fadarka.
Shikenan.
Yi zaman ka. Muna fata Allah kare mana kai a fadarka. Ka tafi ko ina.
Ba akwai ma'aikata ba.
Madalla. Duk inda ka tura Lamine Zeine.
Ya an gama.
Ka tura sauran makarrabanka sun isa, wanda bai gamsu ba ya tsaye harkar shi. Mu 'yan ƙasa mun gamsu. Abin da muke fata da gare ka, don a ci gaba da adalcin nan, a yi adalcin nan, a kula, a tabbatar da adalcin nan. Wallahi inda adalci ko ba musulunci Allah yana kama bale ga.
Assalamu alaikum jama'an TikTok. Ina gaida ku, ina muku fatan alheri.
Ni ma ku tura mini saƙo na, yara na da ƙannina da ɗiyana ya tai can ga ambasada. Wallahi ina gaida ku, ina muku fata alheri, harkan nan tana mini kyau. Alheri da rahama ya lulluɓe ku. Alheri ya kai ma 'yan gwagwarmaya, sa ambasada, su mala, kai duka 'yan gwagwarmaya, ina muku fata alheri. Alheri ya kai mu shugaban ƙasa General Tchiani, ina gaida shi, ina mishi fata alheri. Wallahi ina gaida shi, ina mishi fata alheri, tura shi. Kuke ina jin daɗin shi, hanya ce babu an liƙe shi, da tun na kai turjiya Nijar kin nan da ni ne ake fafatawa. La ilaha illallah, alheri ya kani babban kambami a sha ayi wanka, namu ba irin nasa ba ne, yaro ko da naka kaso na wani. La ilaha illallah, Nijar gida. Ina gaida ku 'yan gwagwarmaya, ina muku fata alheri. To ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Musalasa, yau Mardich, 9 ga wata na ainihin wato 6 Jumada Akhir, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 10 ga wata na 12 Desambar miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai ji maras dalili, kuma kun ji 'yan ƙasa na gari, 'yan Nijar masu kishi ƙasar Nijar. Maras dalili ya ƙare maganar kaza da kaza da kaza, kuma yanzu ya komo maganar albasa. Wato ya Allah ya tashi kashe kare, ba wuce ce sai a yi mishi ɗan ƙurji tsakan kai. Saboda Allah da Annabi jama'a, 'yan Nijar, 'yan Nijar, ku da kuka ganin kuna da karan farauta, yanzu ana farauta da ƙarya. Yanzu saboda Allah Nijar albasa talla 20 sai an yanke ɗan albasa an ba mutum rabi. Yanzu wanda muke Nijar albasa talla 20 sai an yanke ɗan albasa an raba biyu an ce na maka. Muna noma albasa wa Nijar, kan kumanta. Muke ba Cote d'Ivoire kin ga albasa, muke ba Benin kin ga albasa, muke ba Ghana albasa, duk da nan ga jihar Tawa aka ɗaukar ta a tahi da ita. Wato yanzu an ruɗe ba, alƙunutu na ta aiki, wato an ma rasa aikin da ake ma yanzu, abu an koma shirme. To ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyau, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, yanda wannan azzalumi fasiki maras dalili ke fatan mummuna ga ƙasar Nijar, da shi da duk waɗanda suka ɗarme masa gindi da waɗanda ke zuzzura shi, Allah ka tabbatar da mummuna a cikin rayuwarsu. Ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta, yadda waɗannan bayan Allah suke fatan mummuna a ƙasar Nijar, da waɗanda suke sanya maras dalili, da waɗanda ke ɗarme masa gindi, da waɗanda ke jin daɗin abin da yake ma ƙasar Nijar, ya Allah ka tabbatar da mummuna a cikin rayuwarsu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda wasu da yawa suka fito suke ta maganganu a dangane da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani, suke bashi lambar yabo a dangane da mulkin da yake gudanarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda suke ganin cewa shugaba ne adali kuma mai jin tausayin talakawa, suna ƙoƙarin wajen ganin cewa sun faranta mai rai da kalaman godiyarsu. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara a dangane da lamarin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ya kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.